فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Akan Allah, mai tambaya na gaba cewa yake wai da Allah menene hukuncin wanda ya yi wa wani asiri har kuma ya haukace?
To, na farko dai ya kamata mu san cewa asiri kalmar Larabci ce. Bahaushe ya mai da ta Hausa, amma daga ina ya cire ta? Daga asiru ne.
To, na gane.
Daga sihiri ne.
Na'am, amma asali Larabci ne.
Asali Larabci ne asiru. Shi kuma sihiri mun san haramun ne. Har ma da yawa daga malamai suna ɗaukan ayar wata ba umma ta shayatin ala mulki Sulaimana wa kafar Sulaimana lakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra.
Yu'allimuna sihra. Mahallin shahid kenan.
To malamai sai suka ce to tunda wa ma kafara Sulaimanu walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra, suka ce to sihiri ma kafirci ne. Dan haka shi yasa a shari'ar musulunci akwai hukuncin haddi na kisa ga wanda aka tabbatar sahiri ne.
To.
Ɗaya kenan. Na biyu, tambayar wannan da ya yi cewa ina hukuncin mutumin da ya yi ma wani sihiri har ya haukace.
Kuma ya haukace. Mm.
To kafin mu faɗi hukuncin sai idan mun tabbatar sihirin ya yi mar.
Mm.
Yana da bambanci, akwai ƙila wanda zalunta shi za ka yi sai ce je ka Allah ya isa, Allah ya saka mai.
Tukuna. Mm. Mm. Mm.
Shi bakin abin da yake nan.
Mm.
Sai wannan azzalumin sai wani abu ya same shi ko hauka ko wani abu.
Mm.
Wannan bawan Allah ba sihiri ya mai ya haukace ba, ba asiri ya mar ba, addu'a ya mar.
Na'am. Na'am. Mm.
Kuma addu'a wannan ya inganta lokacin da akan haƙƙin shi, lokacin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira da shi da Sayyidina Abubakar suka tafi, aka ba da dukiya mai yawa, hadisi Musnad na Imam Ahmad ko, aka ba da dukiya da yawa ju'ili ga wanda duk ya samo labarin inda manzon Allah yake, shi da Sayyidina Abubakar.
Akan haƙƙinsa. Mm. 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 Mm.
Suraqatu ibn Malikin ai ya bi su har ya gansu.
Mm. Mm.
Sai da ya matso kusa sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi, wancan mutumin mu yake bi, Suraqatu ibn Malikin mu yake bi.
Mm.
Annabi ce kar ka damu. Har ya matso kusa yana ƙara matso, sai Abubakar yana ƙara tunawa, ya Rasulullahi wannan mutumin fa a san matakin da za a ɗauka, yana nufin cutar da mu ne.
Mm.
Annabi ya ce ƙyale shi, sai da sai zo gab da su.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma kfinahu bima shi'ita.
Na'am.
Allah kai mana maganin shi da abin da ka so.
Mm. Mm.
Kaga addu'a yi.
Mm.
Me ya faru? Sai ƙasa ta riƙe kofatan dokin shi, sai zama da aka ga dokin shi yana nutsewa, ƙasa na jan, ya kasa cirawa gaba bisa wannan addu'ar.
Mm. Mm. Bisa da wannan addu'a.
Abin da nake nufi, kaga a nan ba wani abu aka yi ba, addu'a aka yi, aka ce Allah ya abin da ya dace akan wannan azzalimi, sai Allah ya riƙe dokin.
Mm. Allahu Akbar.
To yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan addu'ar, akwai bayin Allah da yawa da Allah ya musu alƙawarin duk abin da suka roƙa zai ba su. Wala in sa'alani la utiyannahu wala in ista'azani la u'izannahu, da hadisin rubba ash'as aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu.
Mm. Mm. Mm.
Akwai wanda idan ka cutar da su suka ce Allah ya isa, Allah ke mana maganin wani, to wani abu sai ya same shi.
Subhanallah.
To wannan ba sihiri ba ne. Dan mutane suna yin halti, suna cakuɗa abubuwa, dole sai mun yi bayanin yadda za a gane.
Mm. Gaskiya ne, amfanin dama shirin kenan.
Yawwa, to dan kar a ɗauka duk wani abu na addu'a ko wani abu a ɗauke shi a babin sihiri. Wasu saboda zamani yanzu da ya kai mu, wasu salihan bayan Allah ne, Allah ya ba su tasrifi na karama. Za su yi karama amma sai a zo a gigita hankalin mutane ce duka ƴan tsubbu ne, duka matsafa ne, abin da suke ba karama ba ce.
Mm.
To kana son ka kore samuwan karama a duniya ne?
Mm.
Allah ya tabbatar da abu ka kore? To irin waɗannan a ware su daban, a ware su daban.
Mm. Mm.
Idan ya tabbata sihiri ne yayi ya haukatar da wani, to yanzu shi mai sihirin su ma kashi biyu ne.
Mm. Mm.
Na farko akwai wanda zai ba da kuɗi wajen ɗan wajen boka ko mai sihiri ya ce a yi tasrifi kaza akan wani.
Mm. Mm.
To shi wannan, shi wanda ya biya aka yi, dan ba shi mubasharan sihirin ba.
Mm. Mm.
To shi a shari'a sai dai a yi ta'azirin shi, amma ba za a mar haddi ba.
Mm.
Kawai mutumin da ya biya kuɗi ne sai a kashe mun wani.
Na'am. Mm.
Kaga idan aka kama shi, wanda ya yi kisan da makami shi ake wa hukuncin haddin kisa. Shi wancan sai dai a masa ta'aziri, shi wanda ya yi umarni da ba za a kashe shi ba.
Mm. To, shi mai umarni sai dai a bashi tsoro.
Sai dai a bashi tsoro, amma ba za a mai haddin ya yi kisa ba, ai bai yi kisa ba.
Mm. Mm, wanda ya kisa shi za a yi ma haddi.
Ya dai yi umarni dai a yi.
Na
Yawwa, to haka wanda ya ce misali shi zuwa ya yi wurin boka ya ce a haukata mun wani, sai aka tabbatar eh shi ya yi wannan, to ga boka wanda ya aikin, ga wanda ya biya ya yi umarni a yi, to shi wanda ya biya ya umarni za a yi ta'azirin shi, shi kuma boka ɗan sihiri za a yi masa haddi na sihiri.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu ba haddi na ya haukata wani ba ne, haddi na sihiri.
Mm.
Ka san kuma yana daga cikin mutanen da ba a amsa tubansu akwai bokaye.
To. Mm. Mm.
Amma duk da malamai sun ce ba a amsa boka tuban ɗan sihiri in damƙar shi aka yana cikin yi aka kama shi, sai ce wallahi na tuba, ba a ansa.
Mm. Mm.
Amma idan shi da kanshi yana sana'an shi ba wanda ya kama shi, kila ma asirin shi bai tunu ba, ya shiryo ya zo ce kai ni fa sana'a na kaza ne, aiki na kaza ne, amma na tuba ba zan ƙare ba, to ana ansan tuba.
Mm.
To haka idan dan haka wannan wanda ya haukatar da wani za a yi masa hukunci na mai sihiri, shine za a kashe shi.
Na'am. Mm. Mm.
Ba dan shi haukatarwa da wannan kuma tsakanin shi da Allah za a masa haddi. Abin da yasa nake ta wannan maimaitawar dan ka gane an kashe shi, ai da dan haukatawa ne ba za a kashe shi ba.
Mm. Mm.
Ƙila zai yi sihiri ya raba soyayyar wani da wani.
Mm.
Fa ta'allamuna minhu ma farquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, shi ma nau'i ne na sihiri.
Mm. Zawji. Mm.
Kaga in aka tabbatar da shi sihiri ya raba soyayya tsakanin mata da mijinta, za a kashe shi a matsayin shi na sahiru. Amma da ainihin gundarin laifi ne dan ya shiga misali da baki ya amfani ya annabi manci raba soyayya, za a kashe shi ne?
Mm.
To ashe ba laifin wancan asalin sihirin ne aka wa haddi ba, ina fahimta an fahimta.
Na fahimta, na fahimta sosai akramakallah.
To dan haka haukatar wanda ya wancan bawan Allah shi da Allah, za kuma a kama shi a yi masa haddi na matsayin shi na mai sihiri, za a kashe shi.
Mm. Mm. Mm.
To wannan shi ne hukuncin wanda ya yi. Ma duka wannan sai da bincike, alkali zai bincika ya tabbatar an yin ko ba a yi ba.
Mm. Tukuna sannan a je maganar hukunci.
Wannan shi ne, sannan a kai ga hukunci.
Mm.
Ƙwarai da gaske.
To kamar misali akramakallahu, idan aka tabbatar da wannan mutum mai sihiri ne, an tabbatar kamar yadda kai bayani, an ga abubuwa a fili. Shin mutane za su iya ci gaba da mu'amala da shi a addinance ko kuwa za a ƙyamace shi a fili?
To a addinance dai za a kashe shi ne tukunna ma, kaga wanda baya rayuwa ma magana mu'amala ta taso ko taso ba.
Ba magana, ba magana mu'amala. Mm.
To amma akwai wata latifa da ya kamata in magana.
Mm.
Malamai suka ce mutumin da yake yin a wasu abubuwa da ayoyin Alƙur'ani sai yi wani tasrifi, misali sai ya ɗauki ayar wa alƙaina bainahumul adawatu wal baghdha ila yawmil qiyamati, sai ya raba tsakanin mata da miji da wannan ayar zai yi tasrifi.
Mm. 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 Mm.
Sai aka ce to wannan ba za a kashe shi ba, za a yi masa ta'aziri, dan ba za a ɗauke shi a matsayin mai sihiri ba.
Eh. To.
Mai sihiri shine wanda yake isti'ana da wani Allah, da shaidanu, da aljannu, da wasu kayan tsafi.
Mm. Mm. Mm.
Amma wanda zai ɗauki ayoyin Alƙur'ani ya tasrifi, suka ce to ko da dai ya yi wani aiki irin na 'yan dabo, to shi bai zama ɗan dabo ba, tun da ai imanin shi da Allah ne ya sanya har ya ga ma zai iya tasrifi da Qur'ani.
Mm. Mm. Mm.
To wannan shi ma wata latifa ce da ya kamata, dan mutane suna ta harhaɗa abubuwa. Duk mutumin da ya zama da ayan Qur'ani ne yake yin wasu tasrifi, to sai dai ya muna ladabi, za a iya ta'azirin shi, amma ba za a kashe shi haddan ba, saboda shi ba dan sihiri ba ne.
Mm.
Mai sihiri wanda ake kashewa shine wanda yake yasta'inu bi ghairillahi tabaraka wa ta'ala. To wannan shine.
Mm. Na gane.
Dangane kuma da mu'amala, tunda na san dalilin da yasa kai tambaye cewa za a ci gaba da mu'amala da shi ba an gane boka ne, saboda zamanin da muke ciki ba a kashe boka yanzu.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga dole suna nan suna da yawa cikin mu.
Kuma ana tare da su ko'ina.
To a nan dangane da mu'amala da shi bai halatta ba.
Mm.
In dai wancan ɗan dabo ɗin ne misali mu'amala a bashi aure ko wani makamancin haka wanda shari'a ta yi hukunci da idami, shi bai kamata a aurar masa da wani abu ba.
To. Mm.
Amma dangane da mu'amala ta a zauna a yi fira ko wani abu, to ɗayan biyu ne.
Mm.
Idan ya zamana taron ka da shi za ta sanya har ya tuba, to an yarda ka ci gaba da tare da shi a hankali dan ka jawo shi.
Mm. Mm. Mm.
Amma in ka tabbatar taron ka da shi ba za ta amfana masa komai ba, to wannan kuma fa yajibu alaika hijranuhu, sai ka kaurace masa, sai zama kamar yadda mai Akhdari ya faɗa, to sai zama an bijire masa, an daina mu'amala da shi kwata-kwata.
Mm. Kamar yadda mai littafin Akhdari ya faɗa. Mm.